Amma matsalar shugabanninmu da yawa da yawa, abin da ya dame su ne sata. Sata. Kowa so yake yi kuɗi. Yanzu Allah ya ce ma ga wani shugaba da an ce riƙe ofis kaza, ko ya sace muku biliyan 109. Biliyan 109 fa. Kuma na sai a dawo a ce wai a da a ce muku babu kuɗi a ƙasa, sai an ciyo bashi. To irin waɗannan a karɓe mana. Kwanakin ba muke samun labarin wani a ma'aikatarsa akwai biliyan 15, amma shi kaɗai ya sace biliyan 10. Shi sa fa Allah ce ga yadda za a raba dukiyar ƙasa, kai la yakuna dulatan bainal agniya minkum. Kuma abin da zai baka mamaki, sai ka samu waɗansu marasa zuciya sun je suna kare irin wannan mutanen da suke lalata mana ƙasa. Malam, in banda Afirka ne fa ko shugabanninmu gaba ɗayan da kansu za su sai sun sauka. Yanzu saboda Allah, a ce kafin ka hau mulki shinkafa naira 500, a zo zamanin ka ana sayan ta 1,500, 2,000. Dan Allah malam, baka ji kunya ba? Ana sayan buhunta 7,000, zamanin ka an zo ana sayan ta 35 zuwa 40. Malam, ba za ka ji kunya ba? Ba za ka ji kunya ba? In kun yi kamfen kun ce su wani barayi ne, ya ake samun wanda suke sace biliyan 109, biliyan 109 fa? Kawai wani mutum ya sace, wai kawai shi kenan, shi so yake ci bilis. Wannan ba mutum, wannan duk wanda kaga an kama shi ya sata shine ya bayyana, abu sauran a gani. To da haka aka lalata mana ƙasa, ko ba za ka fito kai magana ba. Shi sa wallahi mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Shugaban Najeriya ba abin da za su yi mana illa iyaka mu yi ƙoƙari mu samu mutanen da suke dama-dama a wannan kakar ta zaɓe. Kar ka ce ba za ka yi ba. In ka ce ba za ka yi ba, arna suna nan suna so sa wanda zai yi favorin su. Mu ma duk da haka mun yadda ba mu da wanda za mu ce ba mu da wanda za mu ce mai 100%. Amma in za mu zaɓa, mu zaɓi mutumin da yake da addini. Duk mutumin da muka duba tarihinsa babu addini a ciki ko taimakon addini, kar mu zaɓe shi. Mu zaɓi mutumin da yake da mutunci. Duk mai mutunci za ga yana ganin mutuncin masu mutunci. To mu zaɓi mutumin da a karan kansa yana da mutunci kuma yana ganin mutuncin masu mutunci. Ba kawai a bamu kuɗi ba. Priority mu na farko shine addini. Duk wanda ba zai taimaki addini mu, ba ruwanmu da shi. Ba ruwanmu da shi. Sannan waye zai mutunta mu? Amma yanzu irin gwamnatin da ake yanzu, a sa ku a bala'i kuma a gaya muku bakan magana. Dan Allah, in dai ba mutum makaho bane kuma baya ji, kuma in dai ba wannan maganar da ire-iren su suke nufi ba, ya za a zo a cikin 'yan Najeriya cewa suna sharholiya? Wace sharholiya? Mutumin da baya samun abinci sau biyu, mutanen da kullum suna kan titi suna miƙo ma roba ka ba su kuɗi, su ne suke sharholiya. Mutanen da yanzu da yawa sun dawo ba sa sa sutura sai an ɗinka wani ya sa sannan ya ba su. Mutanen da 'ya'yansu ba sa zuwa makaranta. Wallahi yanzu na san mutumin da, wallahi na san shi, na san gidan shi, mutumin da yana da 'ya'ya mata guda uku, an sa rana an ɗaga, an sa rana an ɗaga, an sa rana an ɗaga, katangar gidansa bata faka ba. Rannan 'yan gidan sun yi tafiya, ya bar 'yan matan a ci, kawai ne ya haura zai musu fyaɗe. Dan Allah, wannan ina sharholiya a wajen shi? To shi sa in dai mu samar da shugabanci mai kyau ba, komai namu sai ya lalace. Mu zaɓi mutanen da suke da addini, suke da ilimi, suke da mutunci, suke ganin mutuncin al'umma, suke tausayin al'umma, waɗanda idan sun zo za su yi ba daidai ba, mutane na iya zuwa su same su, musamman manya, su ce kaza da kaza da kaza, kar ku yi, ba daidai ba ne, don zai lalata mu mana gari, zai lalata tarbiyyar al'ummar mu. Amma wannan halin da muke ciki, a talautar da matasa, matasa saboda yunwa su dinga kwacen waya, suna shaye-shaye, ba makaranta, an bar su da ƙwaya. Inda gwamnati da gaske take, mutanen da suke safarar ƙwaya su kawo, wani mataki aka ɗauka a gurinsu? Wani mataki aka ɗaukan musu? Wani abu da zan rufe da shi, wani aboki ke bani labari, ya ce ya je wajen wani gininsa, sai ga wani abokinsa da wani sun zo gurin, sai suke maganar wani.
Sai aka ce ai wani ya girma amma bai san ya girma ba, har yanzu shaye-shaye yake. Shi wancan ɗin ne yake faɗa ba wai har yanzu wancan shaye-shaye yake. Da suka ɗan keɓe sai ya ce masa, kaga wannan da yake cewa wani har yanzu shaye-shaye yake, to shi kuma safarar ƙwaya yake yi. Ka je mai safarar ƙwaya ne zai ce da wani har yanzu ya lalace, to kai me kake? To da haka ƴan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. In za mu yi zaɓe, ka manta da wata APC, wani PDP, wani NNPP, wani AD, wani ADP ko ADB ne, whatever. A'a, wane waye shi? In na zaɓe shi ina da uzuri a gurin Allah. Mun girmi siyasar jam'iyya. Shi ɗan jam'iyya yadda yake siyasa gaba ɗaya, in ya fito zaɓe, in ɗan PDP ne PDP zai zaɓa, in ɗan APC ne APC, ko da ɗan yankan kai ne a jam'iyyarsa shi zai zaɓa, ko ɗan damfara ne a jam'iyyarsa shi zai zaɓa. A tun ba haka zami ba. Ka tabbatar wanda za ka zaɓa mutum ne na gari. Ka zaɓa, ka yi tafiya, ka bawa Allah al'amarin. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai canja mana ya kawo mana mutanen da suka dace.